من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa, na ce ina so zan ɗan yi magana akan abin da ya faru tsakanin Sadiya Haruna da kuma hukumar Hizba. Lallai Allah ya yi gaskiya da yake cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin za ku daidaita tsakanin waɗanda suka kasance suna da sani da kuma waɗanda suka kasance ba su da shi? Hakika hukumar Hizba ta nuna cewa hukuma ce wadda a yanzu ainihin take da shugabanni waɗanda suke da ilimi kuma suka san wato ainihin yadda za su tafi kastar da dukkan mutumin da ake so a kirawo shi zuwa wani tafarki madaidaici. Wato lallai lallai sai na jinjina wa hukumar Hizba akan wannan lamari. Muna fata laifuffuka da yawa waɗanda ake yi a wannan jiha tamu ta Kano, hukumar Hizba ta riƙa ɗaukar matakai ire-iren waɗannan, maimakon a ta kai mutum kotu a tozarta shi, a yi wasu abubuwa wanda dukkanin su mun sani shi ma dai doka ce ta tanada, ba wai bata tanada ba. Amma yanzu canza wannan tsarin da aka yi na ainihin dawo da hankalin wanda ya bazama zuwa wani guri, hakika wannan shine abin da hukumar Hizba ya kamata ta riƙe gam ga matasanmu da 'yan matanmu da magidantanmu. A kalli laifinka a ga meye ne ma root da ya sa ka aikata laifin. Ni na san Sadiya Haruna, ɗan mu'amalar da na da ita ta aiki, na san mace ce wadda take da taushin zuciya, mace ce kuma wadda take da ƙoƙarin ta yi daidai. Babban matsalar shine idan baka sanya za ka yi daidan ba, lallai za ka yi ta bituwa, kana tunanin kana yin wani abu wanda bai kamata ba, amma kai a gurinka ba za ka gane bai kamata ba. Domin me? Shi al'ilmu zainul la'ali, shi ilimi wato ado ne ko haske ne ga alinsa. In kana da ilimi ka san abu, to babu yadda za a yi ka yi abin da bai kamata ba. Ɗaya kenan. Shi yasa Allah da kansa yake cewa ta'arifuni qabla an ta'buduni, ka sanni kafin ka bauta mini, saboda kada ka je garin bautar tashi baka san shi ba, ka yi abin da bai kamata ba. Lallai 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 waɗannan abubuwa guda biyu sun mana daɗi, da ke Sadiya yadda ke karɓi al'amarin yadda ya zo miki, da ita hukumar Hizba da kuma sauran al'ummar gari. Shawara da zan baki, Sayyada Sadiya Haruna, na san na da damar da zan baki shawara ni da ke, amma abin da yasa na zo nan zan baki shawara dan ta amfanar da mu gabaki ɗayan mu, kamar inda ake cewa Allah yake cewa fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, hakika tunasarwa tana amfanar mumini. In kai a bainar jama'a sai ka ga wani wanda ba dan shi kai ba, shi ma ya ɗauka ya yi amfani, duk mu haɗa a cikin ladan. Lallai kar ya zamana wannan abin da ya faru ya zamana an yi kwangwabakon baya. Hakika wallahi tallahi, idan masoya kike nema, idan masu siyan kayan ki kike nema, to yanzu ne za ki samu, yanzu ne za ki samu masoya na hakika waɗanda suke son ki saboda Allah, kuma za su siya kayan ki saboda Allah. Kayan ki da kike sayarwa kaya ne wanda lallai ana buƙatar a addinance ma a sai da su, kayan tsafta da kayan gyaran jiki da kayan abin da ya shafi amare da masu aure da sauransu. Amma lallai tsarin da aka bi gurin tallansu shine yake bayuwa zuwa abin da zai tabbata na haramci. Amma yanzu yadda kika ɗauko al'amuranki, yadda kike tallan al'amuranki, da yadda muna fata a ci gaba da zuwa neman ilimi, ba ke kaɗai ba, dukkaninmu nan mu koma karatu, mu je mu san haƙƙin Allah a kanmu, haƙƙin Allah a kanmu, haƙƙin kasuwancin da muke yi a addinance da kuma haƙƙin al'umma a kanmu. Ya kamata lallai lallai mu koma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta mana abin da muka yi na kuskure. Dukkaninmu nan ba ma'asumai ba ne ba, muna kuskure. Muna fata Allah Ubangiji ya gafarta mana, saboda sharaɗi na tuba a cikin kuskure da kake, ka yadda ma kuskuren kake, ka gane kuskuren kake yi, sannan ka yaƙi ka ce na tuba, sannan gobe ba zan ƙara koma ba. Kamar yadda mai alari ya ce ko wa shuruɗin tawbata annadama alama fata wakari, annadama alama fata, kai nadama a bisa abin da ya wuce, kuma Ba za ka koma zuwa gare shi ba. Wannan shine sharaɗin tuba, kamar yadda mai Ahalari ya kawo. Ubangiji Allah, Ubangiji ka gafarta mana. Muna muku jinjina hukumar Hizba, muna miki jinjina Sayyida Sadiya Haruna, muna muku jinjina al'ummar jihar Kano. Muna roƙon Ubangiji Allah ya tabbatar da digadiganmu akan siratal mustaqim. Sannan Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka dammarar da kafirci da kafirai. Ubangiji Allah, duk inda musulmi suke a duniya, Allah ka ba su kariya, Allah ka ba su sabati, Allah ka ba mu imani, Allah ka ba mu ƙaunar juna, Allah ka fidda mu daga dukkan wani ƙangi. Ubangiji, wannan matsala da muke ciki ta sace-sace da sauran abubuwa, Allah Ubangiji Allah ka tsare mu, Allah ka tsare al'ummar Annabi, Allah ka kawo mana shugabanni adali, Allah ka bawa shugabanninmu ƙwarin gwiwa su tabbatar da adalci a kanmu. Allah ka shirye su, Allah ka ba su wato adalci, ka sa musu tausayi a zuciyarsu, Allah ka buɗe ƙwaƙwalensu, ka fito musu da hanyoyi da za su riƙa yin wato mulkar mu cikin adalci kuma cikin abin da za mu ji daɗi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.